إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bayan haka, ya ku uwa masu girma, abinda khutba ke tattaunawa a yau shine ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana a matsayinmu na bayansa na saukar da ruwan sama da kuma buƙatar mu zama masu godiya a kanta. Dukan yabo da godiya sun tabbata daga Allah Tabaraka wa ta'ala, Ubangijin halittu, tsira da amincin Allah sabbata ga manzansa sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa. Bayan haka, ya ku musulmai, mutuna ni'imomin da Allah maɗaukin sarki ya kwararo a kanmu, na ɓoye da na bayyane, wanda yake ba za su ƙirgu ba balle su lissafu. Sa'an nan mu yi godiya gare shi tabaraka wa ta'ala akan wannan ni'imomi domin ya ƙara mana. Allah ta'ala ya yi alkawari a cikin Alƙur'ani cewa ka faɗa lokacin da Ubangijin ka yi sanarwa cewa tabbas idan kuka yi godiya akan ni'imomi da ne muku, tabbas zan ƙara muku. Idan kuma kuka yi butulci, Allah ya ce lalle azaba ta mai tsanani ce. Wannan aya suratu Ibrahim ce, aya ta 7. Yana daga cikin manya-manyan ni'imomi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma bayansa, wanda ya zama wajibi akan mu tabbatar da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shine cewar Allah maɗaukin sarki ya saukar mana da ruwa daga sama. Ya ku bayan Allah, lallai cikin saukar da ruwa daga sama, ko dai da lafazin al-ghaith ko kuma alma ko kuma almadar, duka ya zo a cikin Alƙur'ani, amma mafi yawa idan ya zo matar ya fi magana akan kalma ce ta azaba, sai wuri ɗan kaɗan a Alƙur'ani da hadisi. Mafi yawa inda kaga matar, fa amtarna alaihim matara ko abin da ya kama da haka, za ka ga cewa yana nufin azaba ne. Amma akwai inda aka amfani da kalmar a matsayin ruwan sama, an yi amfani da kalmar a matsayin ghaib, an yi amfani da alma. To kowane daga ciki dai, cikin saukar da ruwan sama akwai aya da abubuwan lura masu yawa, domin ni'ima ce mai girman gaske wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya mabayi. Yana fada a cikin Alƙur'ani, suratul Baqara, aya ta 21 zuwa 22, yake cewa ya ku mutane, ku bauta ma ubangijin ku wanda ya halicce ku da ku da waɗanda suka gabace ku, tsammanin cewa za ku ji tsoron Allah. Shine wanda ya sanya muku ƙasa shimfiɗaɗɗiya, sa'an nan ya sanya muku sama ginanniya, sa'an nan ya saukar daga sama, ya saukar muku ruwa daga sama. A sanadiyyar wannan ruwa Allah ya fitar da tsirrai da ‘ya'yan itace nau'i-nau'i domin ya zama hanyar abinci da samun arziki gare ku. Don haka ku yi godiya ga Allah maɗaukin sarki, kar ku sake ku sanya ma Allah kishiyoyi, alhali kun san cewa shi kaɗai ne ke irin waɗannan ni'imomin da sauransu. Yana daga cikin abin da ke nuna girman wannan ni'ima ta saukar da ruwan sama, irin sifofi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffata ruwan sama a cikin Alƙur'ani. Allah maɗaukin sarki ya ambaci a ruwan sama a cikin Alƙur'ani a matsayin albaraka, ma'ana ya ambace shi a matsayin abu mai albarka, inda yake faɗa a cikin Suratul Qaf aya ta 9, yake cewa kuma mun sassaukar daga sama ruwa mai albarka, wanda ta hanyar shi muka tsirar da gonaki da lambuna da kuma ƙwaya wanda yake abin girbewa domin samun abinci. Banda haka, Allah maɗaukin sarki ya sifata ruwan sama da cewa abu ne mai tsarki. Ya faɗa a cikin Suratul Furqan aya ta 47 8, yake cewa shine wanda ya saukar da wa shine ke aiko da iskoki domin ya zama cewa su zama bushara gabanin saukar da rahamarsa. Ma'ana kafin saukar ruwan sama, wasu lokutan za ka ga cewa Allah ya aiko da wani iska mai sanyi wanda yake bushara ne, duk wanda ya ji wannan iskan zai ce to alhamdulillahi, ruwa na zuwa. To babu wanda ke yin wannan in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Sa'an nan sai Allah ya ce kuma muka saukar daga sama ruwa mai tsarki. Kowa yana son abu mai tsarki, kowa kuma yana son abu mai albarka. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifata ruwan sama da yake saukarwa a matsayin abu ne mai albarka, sa'an nan kuma abu ne mai tsarki. Ya ku musulmai, mu sani cewa lallai shi ruwa shine sanadiyan rayuwa ga ɗan adam, shine sanadiyan rayuwa ga ƙasa ita kanta, shine sanadiyan rayuwa ga dabbobi, shine sanadiyan rayuwa ga dukkan wani abu mai rai. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a cikin suratul Anbiya aya ta 30, yake cewa shin waɗanda suka kafirta ba sa ganin cewa a da da sama da ƙasa a haɗe suke, a game suke, dunkule suke? Sa'an nan Allah ce fa fataqnahuma, muka tsage su, muka raba su, muka raba sama daban, muka raba ƙasa daban. A lokacin nan sama ba ta iya saukar da ruwan sama, ƙasa ba ta iya fitar da tsirrai da abinci da sauransu. Amma lokacin da Allah ya halicci ‘yan adam sai ya tsaga ya raba su, saboda haka nan sama ta baiwa ƙasa ruwa, ita kuma ƙasa ta fitar da abinci domin ‘yan adam su rayu. Wannan gagarumar ni'ima ce, ‘yan uwa, mu gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, shin ba za su yi imani ba? Wanda ya wannan aikin bai kamata a ce an yi imani da shi ba? Tabbas Allah shine abin yin imani. Allah ta'ala ya faɗa a cikin wata aya suratul Nahl aya ta 65, yake cewa Allah ya saukar da ruwa daga sama, sa'an nan ya rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Saboda idan ruwa ya ɗauke, ƙasa bushewa take, tsirai bushewa take, saboda haka nan ta zama kau, babu wani abin da ke fitowa daga cikinta. Allah ce lalle a cikin wannan akwai aya ga mutane masu sauraro waɗanda za su ji kuma su fahimta. Ya ku musulmai, yana daga rahama Allah Tabaraka wa ta'ala a kanmu da ya sanya ruwan sama sababin samun abun rayuwa, ya zama kuma abun abinci, samun abinci ga mutane. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to mutum ya nemi abincinsa a bayan ƙasa, ya nemi abincinsa. Ya ce mun kwararo da ruwa kwararowa, mun saukar da ruwa saukarwa, sannan a sanadiyyar ruwan nan muka tsatsage ƙasa tsatsagewa, kuma sa'an nan muka fitar daga wannan ƙasa, muka fitar da ƙwaya wanda yake sanadiyyar abinci, muka fitar da inabi da kuma ciyawa, muka fitar da zaitun da itacen dabino, sa'an nan da lambuna masu yawan itace, sa'an nan da ‘ya'yan itace na marmari da kuma makiyaya domin dabbobi. Duk Allah maɗaukin sarki shi waɗannan ya tsara wa mutane wannan. Sa'an nan da kayan marmari masu daɗi. Sa'an nan kuma Allah ya ce ya yi wannan zama mata'an lakum wa li'an'amikum, ya zama ku sanadiyan samun rayuwa da daɗa, samun kyakkyawar rayuwa ku da dabbobinku, ya zama cewa kun rayu. Yana daga rahama Allah maɗaukin sarki da ya sanya ruwa ya zama cewa abu ne wanda ɗan adam zai iya shan shi, zai iya dafa abincinsa da shi, kuma zai iya wanka da shi. Domin da Allah maɗaukin sarki ya sanya ruwa ya zama cewa mai zartsi ne, ko mai ɗaci ne, ko kuma mai bauri ne, to ga baki ɗaya da mun mutu sanadiyar ƙishi. Wannan babban ni'ima Allah maɗaukin sarki yake faɗa mana a cikin suratul Waqi'a aya ta 67 zuwa ta 70. Allah maɗaukin sarki ce to shin ko kun ga ruwan da kuke sha? Shin ku ne kuka saukar da shi daga girgije, ko ko mu ne muke sauko da shi? Allah ce to da mun so, da mun sanya shi ya zama ruwan zartsi ta yadda yake ba za ku iya shan shi ba. To Allah da bai sanya shi haka ba ne sai to falaula tashkurun, shin ba za ku gode ma Allah ba akan wannan? Tabbas ya kamata bawan Allah ya gode ma Allah akan wannan gagarumar ni'ima. Sa'an nan ta hanyar ruwa Allah Tabaraka wa ta'ala ke fitar da tsirrai da itatuwa da kayan marmari, wanda yake hanya ce ta samun rayuwa da samun abinci da samun dukiya. Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa, kuma ya saukar daga sama, ya saukar da ruwa, a sanadiyan haka ya fitar da tsirrai da ‘ya'yan itace iri-iri domin ya zama abinci da samun arziki a gare ku. Sa'an nan ya hore muku jiragen ruwa wanda suke gudana akan tekuna, akan teku. Sa'an nan kuma Allah ya hore muku koguna. Ya ku musulmi, yana daga ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala akan bayansa da ya sanya ya ba mu dama kaiwa da komowa da yin sufuri ta hanyar teku na ɗaukar kaya daga wata nahiya zuwa wata nahiya, daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani yake cewa daga cikin ayoyinsa akwai manya-manyan jirage da suke gudana akan tekuna, kal a'lam, Kai ka ce wasu duwatsu ne, manya-manyan duwatsu ne, amma jirage ne suke tafiya da kayayyakin abinci da kayayyakin amfani, ba sa nutsewa. Amma da za ka jefa wani ɗan abu ɗan kaɗan, ɗan koyin haka, ƙwandala, nutsewa za ta yi. Ashe wannan ba aya ba ne, ba abin lura ba ne, ba abin da ya kamata a gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba ne? Sa'an nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inda ya so sai ya tsayar da iska, ya zama cewa babu iska da zai kora waɗannan jirage. Saboda haka sai jiragen su zama cewa a tsaye, ba sa iya zuwa ko'ina. Allah ce lalle a cikin wannan akwai aya ga dukkan mutumin da yake mai haƙuri ko mai gode ma Allah maɗaukin sarki. Suratu Shura, aya ta 32 zuwa 33. Allah ta'ala ya ƙara faɗa cewa Allah shine wanda yake hore muku tekuna domin abin nan, domin jirage su gudana a cikinsu da umarninsa, kuma domin ku nema daga falalansa, domin ku yi godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku musulmi, mu sani cewa ita wannan ni'ima da muke samu na ruwan sama, gashi nan har mutum ya ji kila ma ruwan ma ya dame shi. To tana zuwa ne saboda tsari na Allah maɗaukin sarki. Domin a wani tsarin zaka ga cewa wasu ƙasashen ba a samun ruwa a shekara gabaki ɗaya sai sau ɗaya ko sau biyu ko abin da ya kama da haka. Amma mu kau gashi nan ruwan tsalala shi ake yin shi ake yin shi ake. Saboda haka dole ne mu yi godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan gagarumin ni'ima wadda ya mana. Yana daga cikin manya-manyan alamomin da ke nuna godiyar Allah maɗaukin sarki daga bawa, ya zama cewa mun jingina wannan ni'ima ta samun ruwan sama zuwa ga Allah maɗaukin sarki, cewa shine ke yi, ba tare da ƙudurin cewa wani wata ko wani tauraro shine sanadiyar kawo ruwa ko kuma yana da tasiri akan haka ba. Hadisi ya tabbata daga Bukhari da Muslim inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yayi wata sallah ya juyo ya ce Allah maɗaukin sarki yana cewa bayina sun waye gari akwai masu imani da ni, akwai kuma wanda suka kafirce mu. Duk wanda ya ce an yi mana ruwa da falalan Allah da rahamansa, to wannan ya yi imani da ni kuma ya kafirce mu wani tauraro ko kuma wani abin nan, abin da ake tunanin zai iya kawo ruwa. Amma duk wanda ya ce a ruwan nan ya zo mana saboda me, saboda tauraro iri kaza, kai saboda August ne, to wannan kam ya yi imani da August ko kuma tauraro, ni kuma ya kafirce mun. Allah su kiyaye. Yana daga cikin alamun ni'ima gode ma Allah madaukin sarki akan ni'imar ruwan sama cewa mu yi amfani da shi gwargwadon buƙata. Kada ya zama cewa mutum na ɓannan ruwa, a saki ruwa ya ta kwarara saboda ba biya ake yi ba. Da fetur ne aka cire mai subsidy, kai ma ba za ka fara ba. Yawwa, ai ba za ka fara ba. Gashi nan sai dai ka nan je ka dan saya, nan da nan ka koma, ɗan 5,000 ya ƙare, ɗan 10,000 ya ƙare. To da an cire ma ruwa shi ma an yi shi kamar fetur, aka zo Najeriya aka cire ma subsidy, da mutum ya gaya ma jikin shi. Allah ya kiyaye. Saboda haka mu yi amfani da shi gwargwadon buƙata. Kar ka ga ruwa yana zuba yana kwarara a famfo ne ko a menene, ba ka yi ƙoƙarin da zaka tsayar da shi ko kuma ka kira waɗanda suke da alhakin tsayar da shi ba, saboda dukiya ce mai tsada. Kuma Allah maɗaukin sarki bai san mutum mai israfi, mai barna. Sa'annan yana daga cikin godiya ga Allah maɗaukin sarki cewa mu yi amfani da ruwa domin ɗa'a, aiki na ɗa'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada mu yi amfani da shi ya taimaka mana wajen saba ma Allah maɗaukin sarki, kamar yadda ake samu a bakin gaban tekuna inda zaka ga tsiraici iri-iri da guraren hotaloli inda yake an tanada wurin wanka maza da mata iri-iri tsirara. Waɗannan sun yi amfani da wannan ni'imar domin saba ma Allah, wannan babban haramun ne. Yana daga cikin godiya ga ni'imar Allah akan samun ruwa ya zama cewa mun bi shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin saukar ruwa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ana saukar da ruwa yana yin addu'a yana cewa Allahumma sayyiban nafi'a, ya Allah ka sanya shi ruwa ne mai yawa kuma mai amfani mai albarka. Ya tabbata kuma ga manzo daga manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa an yi mana ruwa ne da falala da rahamar Allah madaukin sarki. Sa'annan idan ruwa na sauka aka ji tsoron cewa zai iya haddasa wata barna, nan ma za a yi addu'a da irin addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, inda yayi addu'a lokacin da wani ya shigo masallaci ya kawo mashi karan cewa ya manzon Allah, abin nan dabbobi sun mutu, mutane sun shiga hali, kai mana addu'a mu samu ruwa. Babu alamar abin nan girgije. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take na kan minbari ya addu'a. Da aka tsinke da ruwa har wata juma'a, Ya sake dawo mutane yake cewa to mutane fa za su halaka, dabbobi za su yi mana addu'a Allah ya kauda ruwan nan. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akami wal jibal wad dirab wa butun al awdiyati wa manabiti shajar. Wannan addu'a idan an ga ruwa yana sanya barna, za a yi ta domin a samu Allah ya kawar da barna. Ya ku musulmi, musamman kuma shugabanni, duba ga irin wannan ni'ima da Allah madaukin sarki ma lalau mana ta samun ruwan sama wadatacce da ƙasa lafiyayya wacce yake za a iya noma a kanta, to bai kamata a ce wani ɗan Najeriya ya wani ya kwana bai ci abinci ba yana jin yunwa. Wannan shine gaskiyar al'amari. In dai za a amfani da wannan ni'imar yadda ya dace, bai kamata a ce 'yan Najeriya suna kukan yunwa ba. Saboda haka lalle ne a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa an samu aminci da tsaro da zaman lafiya wanda manoma za su koma gonakinsu su yi noma, sa'an nan a ƙarfafa ma'aikatan noma ta yadda yake za a samu abinci ba tare da an samu wahala ba. Allah Tabaraka wa ta'ala bai wa shugabannin iko, Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya taimake su akan yin aiki na alkhairi da nisantar abin da yake ba na daidai ba.